Mata wanda suke fama da matsalar namijin dare. Menene namijin dare ko wane ne namijin dare? Namijin dare shine a aljani wanda yake auren ya mace, sai ya kasance mace tana yawan yin mafarki na saduwa, ko ya kasance idan ta tashi da asuba sai ta riga alamun cewa namiji ya sadu da ita. Wasu lokutan ma ba mafarki take yi ba, ba kuma tashi za ta yi ta ga alamu an sadu da ita ba, a'a, kalwewenuwa ne za ta ci shafar a jikinta, ba bacci take yi ba, ita ba bacci ba, ita ba a farke ba, haka aljanin zai zo ya sadu da ita. To menene dalilin da yasa mata wanda suke makarantun kwana, wato jami'o'i da boarding school, yasa matsalolin namijin dare yafi yawa a cikin su? Menene dalilin da yasa? So ga abubuwan da na fahimta, ga abubuwan da muka gane. Dalili na farko shine akwai yin wanka a gaban hostel. Sai ka ga mace in ta dawo daga class ba za ta shiga bayi ta wanka ba, za ta tsaya ne a gaban hostel ta wanka. Na biyu, akwai shiga bayin in za a yi wanka, sai ya kasance ba za a shiga mutum ɗaya ba, sai an shiga fiye da mutum ɗaya, mutum biyu, sai ga mace biyu ko mace uku a cikin bayi suna wanka. Na uku, idan za a shiga bayin ba addu'a ake yi ba. Na huɗu, abin da ya sa mata a jami'o'i, a makarantun kwana suke fama da matsalolin namijin dare shine zantukan batsa da suke zauna su yi a tsakaninsu. Na biyar, sannan akwai dalili wanda ya kasance mummunar mu'amala da take shiga tsakanin ɗalibai maza da mata a cikin jami'o'i, kai wasu lokutan ma mummunar mu'amala tsakanin ɗalibai mata da mata, abin da ake cewa lesbian. A wasu lokutan kuma abin da yake sa mata suke fama da matsalolin namijin dare, musamman wanda suke makarantun kwana, shine a rashin yin shiga mai kyau. Sai ka ga mace a cikin makaranta ta yi mummunan shiga. A dalili na gaba da yake sa mata da suke makarantun kwana suke fama da matsalar namijin dare shine ɗaurin ƙirji. Ba zan yi sharhi akai ba, wanda suke makarantun ko su matan sun san abin da muke nufi. Sannan wasu lokutan rashin yin azkar ne, ke kin salwan, ke kin sagalta, ke kin, ya zan ce Hausar, ke kin sha'afa, kin sha'afar da kanki, ba za ki ringa yin addu'o'i ba. Daga ai nanaye, ai class, a dawo, a je mahaɗa da ɗalibai suke haɗuwa da magariba, a je a huta kawai, shikenan sha'aninki, babu addu'a. So wannan zai iya sa namiji aljani shi ma ya aure ki. So akwai, na keɓanci wannan ambato ne saboda akwai dalilai da yawa da yake sa namijin dare aure ya mace, amma na keɓanci wannan da iya mata wanda suke a makarantun kwana. Wasu lokutan rashin ɗaura ɗan kwali ne, sai ka samu yarinya a gidan ubanta in za ta fito, alaji, ta hijab, masha Allah, an ka ganta kawai matan aure, amma an ta shiga hostel fa, alaji, kawai kakka bincika. So kawai za ta sa kayan da ta ga dama ne, English wears ne, menene, za ta fito ba ɗan kwali, har ma ta fito cikin campus, ba iya cikin hostel ba. So haka cikin hostel din sai ki zauna ba ɗan kwali, shi ma zai iya sawa namijin dare a ya ainihin aure ki. Wasu lokutan kuma wasannin motsa sha'awa ne, kamar yadda muka riga muka faɗa. Kuna tare da Dr. Mikael Hassan, shugaban cibiyar Mika Traditional Medicines and Clinics. Ga duk wacce ta samu matsala na matsalolin nan na namijin dare, insha Allah za ta iya tuntuɓar mu domin ba ta shawarwari da kuma mu ga maganin da ya fi dacewa mu ɗora ta akai domin ta samu ta aure, kar ta bari a barta a baya.